Bayan ƙasan Isra'ila da ƙasan Amerika sun kai wa ƙasan Iran hari, a take ba da daɗewa ba ƙasan Iran ta fara mai da martani kamar yadda ta alƙawari, ta ce duk wani military base ɗin ƙasar Amerika da suke Middle East sai sun ci wuta. Nan take ba da daɗewa ba ƙasar Iran ta fara mai da martani a Kuwait, a Abu Dhabi da kuma Bahrain, inda ƙasan Iran ta launcha musu mummunan har-hare ba na wasa ba a wannan wuraren. Za ku ga yadda ƙasan Bahrain take ci da wuta. Wannan ƙasan Bahrain ɗin wani military base ɗin ƙasan America ne, wata na Navy, wanda yake wannan ƙasan Bahrain ɗin. Iran ta aika musu da missile missile na fita hankali a wannan military base ɗinsu. Wannan ya tabbatar ma da duniya cewa fa Iran ba tsoron mutanen take ji ba. Yadda ta yi musu alƙawarin nan kuma ta cika. Dama kowa ya sani Iran akwai faɗa akwai cikawa, in dai ta faɗa sai ta cika shi, ba wani ɓoye-ɓoye. Wasu suna cewa Iran ba za ta iya kai wa ƙasar America hari a military base ɗinta ba. To gashi na a yanzu nan kuna gani, a cikin ƙasa da mintoci kaɗan military base nawa Iran ta kai ba hari a take? Ta kai hare-hare a wurare guda huɗu kenan. Har da ƙasan Isra'ila ta kai hare-hare, kuma inda ta ƙara tabbatar musu da cewa za ta mai da hankali kan hare-harenta akan ƙasan Isra'ila, watan birnin Tel Aviv kenan. Wannan ya tabbatar mana da cewa dai yanzu haka Iran tana nan tana ƙara fito da makaman makamanta da ta ɓoye su ƙarƙashin ƙasa don ƙara faɗaɗa wannan hare-haren nata da za ta kai. Watakan wai su masu wayo, bayan ƙasan Isra'ila ta afka ma ƙasan Iran yau da safen nan, sannan kuma sai muka hanga ƙasan Isra'ila, wata Minister of Defense ɗinsu, ya ba da umarni cewa a gaggawar rufe sararin samaniyar ƙasan Isra'ila, saboda ya san cewa Iran za ta mai da martani kankanin lokaci, kuma ya san irin martanin ƙasan Iran da missile missile ne kawai, makamai masu linzami. Duk da sun kulle sararin samaniyar su, Iran ta kai wani mummunan hare-hare a cikin ƙasan Isra'ila. Ƙasan Isra'ila tana nan tana ci da wuta a cikin wannan lokacin yanzu haka a wani babban birni mafi mafi ban sha'awa a cikin ƙasan Isra'ila da ake kiran shi da Holon. Yanzu haka Iran ta lallanta musu mugayen makamai da jirage marasa matuka. Ai an gaya musu wannan yaƙin bayan da suke tunani ba ne, duk a yanda suke tunani ya wuce nan gurin. Yanzu dai Iran ta fara mai da martani a wannan lokacin, yanda dama ta mutu alkawari cewa da zarar an fara wannan yaki sai kuskure suka kai mata hari. Ta yi rantsuwa, ta ci alwashi, dukkan wani military base ɗin America da yake yankin wannan Middle East ba za ta ba su su huta ba. Yanzu za mu gane munafukan ƙasashen Larabawa. Yanzu ne za mu ga munafukai, su waye za su zo su mara ma Iran baya, su waye za su haɗa baki da Yahudawa a yaƙar Iran. A wannan lokacin za mu gansu. Ina 'yan ƙasan Taliban, ina 'yan ƙasan Afghanistan da ƙasan Pakistan? An ji an haɗa su faɗa, su ma jiya jiya suka fara yaƙi tsakanin su, sanan suna kashe kansu. Ashe shirin a kai ma Iran hari yoyo ɗin nan ne, shi yasa aka haɗa ƙasan Afghanistan da ƙasan Pakistan suka fara faɗa. Za mu gani wannan ƙasashen. Kusan cewa ƙasan Taliban, watan Afghanistan, sun fito sun yi alƙawari cewa sun a shirye suke da ƙasansu su mara ma ƙasan Iran baya, ko da a ce ƙasansu za ta durƙushe, ko da sojojin ƙasansu za su ƙare, sun yarda su mara ma sojojin ƙasan Iran baya domin su ƙasan Amerika da ƙasan Isra'ila. Kun sani cewa wannan maganar da suka yi ya ɗaya daga cikin da ya sa Amerika ta ƙara hura musu ta haɗa su faɗa, don ta yi amfani da bodojinsu wurin farmakan ƙasan Iran, don ta yi amfani da bodojinsu yadda suke yaƙi, za a dinga kutsa ta cikin ƙasansu ana shigo da makamai, ana shiga da sojoji, ana shigowa cikin ƙasan Iran. Wannan shine plan ɗin. Za mu gani yanzu za su fahimta ne su dare su dawo su shirya kansu don su mara ma ƙasan Iran baya, ko za su ci gaba da yakan junansu ne duka ƙasashen musulmi a inda ake ƙoƙarin a kai uwar gidansu ƙasa, watan ƙasan Iran kenan. Za mu gani cewa ƙasashen Saudiya da su Qatar da sauransu, ƙasashen musulmai su Tokyo, za su zo su mara ma Iran baya a wannan lokacin, ko za su goya ma ƙasan Isra'ila da Amerika baya su ci gaba da kakkaɓe makaman Iran in za ta harba ma ƙasan Isra'ila da ƙasar Amerika. A wannan lokacin za mu gani. Ku ci gaba da kasancewa da mu, ana saki mu muna saka. Bari ku ji bayanai da shugaban ƙasar Amerika ya fito ya bayyana su, watan speech ɗin shi da ya yi awoyi kaɗan kafin a kai mawa ƙasar Iran hari. Ya yi wannan speech ɗin ne wurin kusan asuba kenan ya wannan speech ɗin, kafin awanni kaɗan su fara kai mawa ƙasar Iran hari da safiyan yau. Speech ɗin da ya yi, inda ya fito ya ƙara tabbatar ma da mutanen Iran, yake kirari ga mutanen ƙasar Iran wanda suka yi zanga-zanga, yake gaya masu cewa mutanen ƙasar Iran, kun daɗe kuna ikirarin cewa a zo a taimake ku, kun daɗe kuna kiran ƙasashe su taimake ku, kuna kiran shugabannin ƙasashen Amerika su zo su taimake ku, ba an sa ku ba. To wannan lokaci ya zo, wannan lokacin ɗaukan mataki ne ya rage gare ku domin ku fito ku ba ma Amerika haɗin kai don ta kawo muku ƙarshen wannan mulki na zalunci da ake yi. Amerika za ta ƙwace wannan mulkin daga hannun ƙasar Iran. Bayan Amerika ta samu nasarar ƙwace mulkin nan a hannun ƙasar Iran, Amerika za ta naɗa muku shugaba masu adalci, daga nan ƙasan ku za ta zauna cikin lafiya, cikin walwala da jin daɗi. Ya ƙara jaddada ma al'umman ƙasan Iran cewa sun yi alƙawari cewa ba za su ƙyale ƙasan Iran ta mallaki makaman nukiliya ba. Ƙara gaya ma al'umman ƙasan Iran cewa dukkan wani inda suka san cewa shelter nan, su kasance cikin shelter a cikin ƙasan Iran, su kasance cikin gidajensu, kar su kuskura su fito waje, kar su yawo a waje, sakamakon bumabamai zai dinga dira a cikin ƙasan Iran a ko'ina a wannan lokacin. Don haka su je su ɓoye a ƙarƙashin gidan ƙasa, su ɓoye a cikin bunker shelter a cikin ƙasan Iran, babu zirga-zirga, babu yawo. Shawara da yake ba ma al'ummar ƙasan Iran kenan, sakamakon hare-hare da suka ce za su dinga dira a cikin ƙasan Iran a kowane minti, a kowane sakanni. Bayan nan gurin, ana tabbatar ma da duniya cewa fa duk wani inda missile ɗin ƙasan Iran yake, sai sun lalata shi, sun tabbatar da cewa ya koma flat, ya koma kamar ba a taɓa ƙirƙiran wani abu a wannan wurin ba. Ya tabbatar ma duniya cewa kuma inda Iran ɗin ƙasan Iran yake, nan ma sai sun lalata shi. Ya ce duk wani inda Iran ta ɓoye missile ɗinta ƙarƙashin ƙasa, ya ce sai sun yi flat ɗin wannan wurin. Wannan speech ɗin shi kenan da ya yi jim kaɗan kafin su fara kai wannan hararen. Wannan mutanen sun gama shiri tsaf don a kifar da gwamnatin ƙasar Iran, a yi kamar ma ba a taɓa wani gwamnati irin wannan gwamnati a ƙasar Iran ba. Sun shirya tsaf don su lalata duk wasu makamai da Iran take da shi. Sun shirya tsaf don su gama karkatar da gaba ɗaya mulkin ƙasar Iran, su ƙwace domin su danƙa ta hannun wanda za su iya karkata ƙasar, su juya ta, su yi abin da suka ga dama, kamar yadda suka yi wa Venezuela kenan. Wannan shine plan ɗin kenan. Batan kun san in za su yi abin su a cikin dare suke yi, lokacin da kowa ke bacci, su a lokacin suke announcing. Kun san tsakanin mu da America akwai bambancin awanni kusan awa 4 tsakanin mu da su. Watakan idan yanzu muna kusan ƙarfe 1 ne na rana, su suna wurin ƙarfe 4 ne na yamma. Wannan bambancin ra'ayi da wannan bambancin lokuta da muke da su, time zone, wannan dalilin yasa wani lokacin za idan suna yin abubuwan su cikin dare, mu kuma namu zai kasance cewa rana ne. Kun fahimta? Wani lokacin idan kuma suna abubuwan su cikin rana ne, namu zai iya kasancewa cikin dare ne ko cikin safiya ne. Haka akwai ɗan bambanci a wannan nan. Wannan shine bayanan da ya yi jim kaɗan kafin a kai ma ƙasan Iran hari. Da haka jama'a, ku taya ƙasan Jamhuriyar Musulunci da addu'a a wannan lokacin, saboda ƙasashen nan guda biyu sun sa mata ido. Kuma wannan lokacin yaƙin da aka yi kwana 12 fa ba irin shi ba ne wannan. Wancan yaƙi ne da aka yi na ɗan goje gumurtsu, amma wannan yaƙi ne na ceton rai. Wannan yaƙi ne na ƙoƙarin kai ƙasan Iran ƙasa gabaki ɗaya a flat ɗinta. Wannan shine suka fito. Wannan an yi fito na fito ne kawai, ko a yi ta ta ƙare, ko ƙasan Isra'ila ta ƙare, ko ƙasan Iran ta ƙare. Wannan shine ake cewa yaƙin gudun ceton rai kenan, shine wannan. Da haka ku sa ƙasan Iran a addu'a a wannan lokacin, domin na tabbata munafukai suna nan fitowa nan ba da daɗewa ba. Munafukai ku ba su daga nan zuwa awa 4, za ku ga munafukan Larabawa sun fito, sun fara goya ma ƙasan Amerika da ƙasan Yahudawa baya. Shi yasa na ce ku sa ƙasan Iran da addu'a.